Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, haka ne manzon Allah ya gani, amma ba zai yi sallan kasru ba saboda wannan umarni. Ina fatan mun fahimta, duk da umarni ne daga manzon Allah amma ba zai yi ba. Ina fatan mun fahimta. Dan mene? Domin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ya qazatu ya safe wannan, ya kora wannan. Shine mutum in yana zaune muqim a garinsu ya sallah ya cika sallansa. Ko? To su a nan sai wannan salatul musafir sai ta nemi tawili. Wannan shine exactly kisan da nake yawan faɗi, har a nan na san na faɗa ba su ɗaya ba su biyu ba, kisan al-Izz ibn Abdussalami ko, wanda wata rana wani malami bawan Allah ya ruya da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki ya ce masa, ka je wuri kaza zaka sami rikazi. In aka ce rikazi shine ma'adani ko dukiya wanda magabata suka aje suka bizne a ƙasa, ko dai haka rayuwa har ta sa ya zama yana ƙarƙashin ƙasa, sawa'un wanda wasu suka aje ko ma'adani ne wanda dama yana nan a ɗabi'ance, duka akan kira shi rikazi, domin ma'adani ma yana da hukuncin rikazi. Ya ce idan ka je ka samu ba kuma humusi a kanka, ka ɗauka ka ci lakadan, lakadan ake cewa kawai ne, lakadan naka ne, ba humusi a kanka. Shikenan ya je daidai wajen da manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya gaya masa, ya je ya duba wurin ya ga kuma wannan rikazin daidai adadin da aka faɗi. To amma kuma sai ya ɗauka ya rasa yadda zai yi, to shi zai ci ba humusin koko akwai humusi a kansa. Yana samun malamai yana fatawa, ya tambayi wannan ya tambayi wannan, duk malamai suka ce ai tun da dai manzan Allah ka gani sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka, to ai shikenan ka je ka ci abinka halal malak. Aka je wajen malam al-Izz ibn Abdussalam ya ce eh gaskiya ne manzan Allah ka gani ruya haƙƙin ne, amma kuma sai ka fitar da khumsi. Ce ya za ka yi wannan magana akram maka Allah gashi kaza kaza. Ya ce eh, ya ce ai saboda mafi girman abin da za mu ɗauki wannan mafarkin mu bashi matsayin hadisi, mafi girman matsayin da za mu bashi ko mu bashi matsayin hadisi, hadisi wanda mutum ɗaya ya ruwaita sunan shi hadisul ahadi, dan shi kaɗai muka ji hadisin a bakinsa, ko ba haka ba, sunansa hadisul ahadi. To hadisi mashhuri wanda mutane da yawa suka ruwaita daga mutane da yawa kuma wanda suka fi wannan mutumin inganci sun ce wa fir rikazil khumus. Saboda haka sai wannan hadisin duk da ingantacce ne mun yadda, sai wancan hadisin wanda mutane mafi yawa suka ruwaita wanda ya fi inganci sai ya share wannan hadisin. Saboda haka sai dole a koma ma wancan hadisin. Don haka wannan kuma malamai daga nan suka ci dalilin wannan suka gane cewa falalen al'izzu ibn Abdussalam a kansu, da cewa lalle al'izzu yana gabansu a cikin ilimi da wilaya da sanin Allah da sauransu. Don haka dai abin da nake so in nuni zuwa gare shi, ru'ya abin dogara ne a cikin addinin musulunci, matukan bai yi karo da wani asali daga cikin asalolan addini ba. Matukan bai yi karo ba, zai yi kaga abu a bacci ya zama ibada. Ko azkarai da dama sahabbai sun gansu, sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abu Dawud da Tirmidhi da Al-Hakim da At-Tabarani, a bacci ne ya gani da Imam Ahmad ko ya ga wata itaciya ta zo gabansa tana zikiri ko Allahumma ij'alli indaka biha zukhra wa tajawaz anni biha ithma wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawuda, zuwa ƙarshe. A bacci ne ya gani. Ya zo wajen manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya gaya masa, ya Rasulullah ga abin da na gani a bacci, wani zikiri ya gani a bacci. Ya ce bai bar wajen ba sai da ya ji sayyidina Rasulullahi a sujada yana wannan addu'a. Kafin ya bar wajen yana zaune, suna zaune. Saboda haka ashe a bacci za a ga abu a bacci, sahabi matashi wanda bai fi shekara 10 ko 11 12 ba a lokacin, ya ga abu a bacci, ya zo ya gaya masa sayyiduna Rasulullah, manzan Allah wanda kai tsaye ke ɗaukan sako daga wajen Allah subhanahu wataala. Amma kuma sai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce ya ma ruwaita a baccin ma a wurin itaciya, a baccin ma itaciya aka ji tana yi. To amma duk da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa yayi. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa har a bacci ma in mutum ya sami wani zikiri wanda yake aka duba aka ga wannan zikirin ba wani abu wanda yake ya saban Allah a ciki, ba wani abu wanda yake kauce ma hanya a ciki, ya halatta ya aiki da wannan abin. Bal daga cikin sunna ne ma mutum ya ɗauki bacci, watan abubuwan da yake gani a ru'ya sashi na addininsa, matukan ba su karo da addini ba. Saboda ar-ru'ya saliha min ar-rajuli salihi juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, watan mafarki ta gaskiya daga mutum nagari, in ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, hadisin Bukhari da Muslim, ɗaya ne bisa 46 annabta.
Wata in ka kasa annabta 46, to mafarki mai kyau za ta iya kwasan kashi 1 bisa 46 na annabta. Kaga ko yanzu ba sauran annabta, to abin da ya rage su ne irin waɗannan mubashirat ɗin da nubu'at ɗin, wanda yawancinsu kuma ta hanyar mafarki bayan Allah suke samun su. Duk mutumin da yake son mafarkinsa ya kyau, kuma yake son mafarkinsa ya zama ru'ya haƙƙin, ya zama ru'ya ta gaskiya, to ya zama yana bacci cikin tsarki. Duk mutumin da yake bacci cikin tsarki, watan ba zai kwanta ba sai ya tabbatar yana da alola ya kwanta baccinsa, to babu shakka in Allah ya mafi yawan abubuwan da zai gani cikin baccinsa za su zama abubuwa ne tabbatattu. Wasu da yawa daga cikinmu in suka kwanta cikin tsarki suka yi wasu azkarai da ake yi kafin a yi bacci, watan azkaran da sunna ta ce a riƙa yi kafin bacci, to in suka kwanta ma bidiyon abin da zai faru da su a rayuwarsu na gobe Allah ke nuna musu. Da yawa daga cikin ku suna ganin wannan. Duk abin da zai faru da shi gobe, za ka je wuri kaza ka yi kaza, sai kawai in aka dawo ana yi sai ga kamar ana mashi ana dawowa da abin ne ko? Ai haka na gani ko jiya a bacci, ai haka na gani. To duka wannan dai watan kowa Allah zai iya masa wannan, ya danganta da tsarkin zuciyarsa da yanda ya zama yana cikin tsarki lokacin da zai yi baccinsa. To wannan dai kenan watan a matsayin muhimmancin ru'ya a cikin addinin musulunci, dan dai magana gwargwado a kai. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan babin yana magana akan azan, kira zuwa ga sallah. Malamai sun yi saɓani kamar yadda nace akan menene hukuncin sa, bayan ijma'i akan cewa shar'iyyarsa, cewa yana cikin addinin musulunci, wanda yake kuma ya zo ijma'in nan a Qur'ani ya tabbatar da shi, hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya tabbatar, kuma ijma'in malamai ya tabbatar da shi, wallahu alam. To a sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya so ya ɗauki khashbatain. Wannan wani abu ne na sayyidina Rasulullahi, wallahu alam, kila Allah ya sanar da shi ga ta yanda abin zai zo, ga muhimmancin watan dan a koyar da al'umma muhimmancin irin wannan hanya, sai ya bar abin su zo. Dan ma lokacin da sayyidina Abdullahi ibn Zaid ne zai ce na gani ya Rasulullahi, wani ma a wurin sai ya tashi ya ce wallahi ya Rasulullahi ni ma na yi irin ruyan shi Sayyidina Umar. Wani ma ya tashi ya ce ya Rasulullahi wallahi ni ma na yi, ce to araru akun qad tawata'at alaihi. A malamai sun yi saɓani akan kaifiyar ruyan, don lokacin watan da shi sayyidina Abdullahi ibn Zaid ne zo ya faɗa masa sayyidina Rasulullahi ga abin da ya gani, to sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya laƙana masa habbai. Mun sani yana da masu masa kiran sallah guda biyu shahararru ko? A na farkon su sayyidina Bilal ibn Rabah, da wanda lokacin da aka zo din ma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qum ila bilalin falaqinhu fa innahu anda minka sautan. Yace ka tashi ka laƙana ma Bilal wannan abin da ka gani kai Abdullahi ibn Zaid, duk da kai ka gani a bacci, amma ka laƙana ma Bilal ya zama shi zai riƙa yi, saboda ya fi ka zaƙin murya, ya fi ka murya mai nisa. Watan in ya ɗaga murya ya kira, tunda manufan shi shine a sanar da jama'a, to in ya sanar za a ji shi fiye da kai. A to mun sani sayyidina Bilal yana cikin masu kiran sallah ga manzon Allah sai da Allah, shine ma mafi shahara mai kiran sallah. Bayan shi akwai Abdullahi ibn Ummi Maktum, shi ma yana cikin masu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kiran sallah. Bayan sa akwai Abu Mahdhura. Abu Mahdhura ya inganta a hadisi cewa sayyidina Rasulullah ya laƙana masa kiran sallah. An yi saɓani akan yaya kiran sallan yake, duk dai hanyoyi ne guda uku na azan wanda yake duka sun inganta, sun zo a cikin hadisi, sun zo watan da saɓani. Na farko shine tasniya, kamar yadda yake a cikin hadisin Bukhari da Muslim, umira Bilalun an yushaffi al-adhana wa yutira al-iqama. Watan an yi ma Bilal umarni ya yi azan, kiran sallah so bibbiyu. To so bibbiyun nan an yi saɓani. Wasu suka ce Allahu akbar, Allahu akbar na farko a wajen kiran sallah za a yi tarbi'in shi za a yi so huɗu kenan ko, sannan sauran kuma duk za a yi so biyu a kiran sallah. Wasu suka ce a'a, za a yi har Allahu akbar, Allahu akbar so biyu, tunda dai an yi shaffi al'adhana aka ce haka, kuma sauran gaba ɗaya su ma za a yi su so biyu. Wasu suka ce a'a, za a yi Allahu akbar, Allahu akbar so huɗu, kuma za a yi kaliman shahada ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ta hanyar tarji'i. Watan tarji'i za a faɗe su a zuciya so biyu, ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah a zuciya, sannan kuma sai a maimaita su da ƙarfi so biyu. Wannan shine tarji'i. Wasu ka ce ta haka za a yi aqwal talata, kamar yadda yake shi ma akan iqama an sami aqwal guda uku ko. A wasu ka ce duka za a yi daidai, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah, Hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar. Watan qad qamati ma za a yi shi so ɗaya. Wasu suka ce a'a, za a yi qad qamat so biyu, kuma duk hadisi sun zo an yushaffi al adhana wa yutra al iqama. Wani riwaya ya zo illa qad qamatis salatu, ko sai dai kad kamata salatu shi kadai ne ba za a yi shi so ɗaya ba. Saboda haka sai wasu suka tafi akan cewa to shi so biyu za a yi, kad kamata salatu, kad kamata salatu, Allahu akbar, Allahu akbar. Wasu suka ce a'a, za a yi watan tasniyan takbirin farko da na ƙarshe. La ilaha illallah kam ijma'an so ɗaya ake yi ijma'an, wannan ba saɓani, amma sauran duka an yi saɓani tsakanin tarji'i da tarbi'i, wallahu alam. Wata la ilaha illallah ƙarshe. To kuma ka'ida shine, a ko da yake dai za mu zo a hadisi mai zuwa bayan shi me za a ce da sauransu. Malamai sun yi ijma'i cewa bai halatta mutum ya canji a cikin wannan kalmomin kiran sallan ba. Misali kamar wurin ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan, irin mu yan layin soyayya, sai ka ji kai kalman yayi maka nauyi, sai ka ce ashhadu anna sayyidana muhammadan rasulullahi misali. Wanda ba su iya faɗin suna haka nan, to bai halatta ba, bai halatta ba, domin ibada ce tauqifiyya. Idan aka ce shi kuma abu ibada ce tauƙifiya, to dole ka yi shi yanda aka saukar da shi, ba maganar mutum ya kawo canji komin kankantan canji a ciki. Shi yasa waɗanda suke cewa ashhadu anna aliyan waliyullahi a cikin kiran sallah, to sun yi abin da bai halatta ba a cikin kiran sallah, ko da yake abin da suka faɗi gaskiya ne, ko da yake gaskiya ne, amma dai bai halatta ba. Zuwa gaba wani zai zo ya ce maka, watan abin da yasa ce ko da yake gaskiya ne, yanzu misali wanda kai ka san babanka misali, ko ka san ɗanka, dan ɗanka ka fi sani kan babanka, ko mutum ya fi sanin ɗansa, haka Allah ya faɗa, ya arifuna kama ya arifuna abna'ahum, ba aba'ahum ba, kama ya arifuna abna'ahum. Ɗanka ka fi sani, dan ɗanka ka san ɗaukan cikinsa, ka san ran da aka haife shi, ka san tasowansa gaba ɗaya, amma babanka ai akwai marhalan da baka san shi ba. Halata alal insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, ko bai san komai ba a wannan lokacin, da kuma ba wanda zai iya ɗaukan Qur'ani ya rantse sai dai ta hanyar gwaje-gwajen jini da sauransu, babansa babansa ne, amma ɗansa zai iya wannan rantsuwa, ko ba haka ba? To shikenan sai a zo kiran sallah sai ka ce kana da ɗa Aliyu, sai ka ce na shaida Aliyu ɗana ne misali. Na'am, maganan gaskiya ne, amma bai halatta ba, ko ba haka ba? To don haka shi ibada ce tauƙifiya. Ibada tauƙifiya kuma ana yin ta yadda ta zo. Wata rana an mun tambaya cewan a mai kiran sallah idan ya zo kiran sallah, bayan ya ce la ilaha illallah, ya ƙara shi da kanshi Muhammadu Rasulullah, ya halatta ko bai halatta ba? Na manta wajen da aka yi mun tambaya. Idan da ɗaga murya ne, to nassi bai zo da wannan hukuncin ba. Idan da ɗaga murya, ya ɗaga murya ya ce Muhammadu Rasulullah, to nassi bai zo da wannan hukuncin, nassi ya yi shiru akan wannan, amma ya saba da abin da ake yi tun daga zamanin manzon Allah. Abin da ake yi shine ba a ɗaga murya a ce, amma idan ba da ɗaga murya ba ne, to ya ma waje ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda hadisin da za mu karanta a gaba, hadisin da za mu karanta a gaba yana cewa idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu misla ma yaqulu. To a wata riwayan wanda yake tana nan a cikin siyahu gaba ɗaya, thumma sallu alayya thumma sallallahu liyal wasilata fa innaha manzilatun fil jannati la tanbaghi illa li abdin min ibadillahi arju an akuna ana huwa. Ko ya ce bayan kun idan kuka ji kiran sallah, to ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗi, sannan ku yi min salati. To wanda ya ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi salati ne ga manzan Allah, don haka kar ka zarge shi. Ina fatan mun gane. Amma baya cikin ibadan kiran sallah, baya cikin azan. Mutum yana kiran sallah yanda ya daga murya da la ilaha illallah misali, ya daga murya da salati ga manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Suna yi mutanen wasu ƙasashe, mu da yake nan ba a yi, za ku ga abin ba kamar ba.